Kamal, ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya aiki, kwana biyu?
Wallahi lafiya ƙalau.
Ya mama?
Kwa lafiya. Abbas ɗin bayana ne?
Ya yi tafiya, bai gaya maka ba? Ya tafi UK, bai gaya ma ba?
Wallahi da ke mun samu matsalar wuta ne, maybe ya ta kiran waya na bai samu ba.
Eh, gaskiya ya tafi UK da safen nan. Na zata ma ya gaya ma.
To shikenan, yanzu tunda baya nan, bara na tashi in tafi. In kun yi waya ko in ya dawo, da Allah sai ki ce ina gaishe da shi.
Kamar ya zaka tashi ka tafi? Baka ci abinci ba, baka sha ruwa ba, ban gane ba.
Eh, ba matsala, kar ki damu. Bara na je.
Ba inda zaka je, kana nan. In samu damar ka ce zaka tsallake?
Dan Allah, in wasa kike yi ki bari. Ki bani na fita. Kin ga daga ni sai ki a cikin gidan nan.
Ai wallahi sai ka ci amanar abokinka Abbas da ni. Ka kare min kallo. Ban kai ba ne?
Inna lillahi.
Ko ban kai ka ci amanar shi ba ne da ni?
Haba. Cin amanar Abbas fa kike magana?
Eh kuwa.
Shin kin kuwa san me bakin ki yake faɗa?
Dakata. Wannan tsakanin ku can da kai da shi. Wannan tsakanina da kai ne, muna magana da ni da kai ne, ba da shi ba.
Kin san ya alaƙa ta yake da Abbas? To gaskiya ba zan iya cin amanar Abbas ba.
Halakar ku ne da shi, kuma dole sai ka ci amanar shi. Ko kuma wallahi billahi azimin sai in tara ma mutanen unguwa in maka ihu.
Kin ga daga ni sai ke a cikin gidan nan. Ina mai roƙon ki dan Allah dan Annabi ki bani hanya na wuce. Tun kafin shaiɗan ya ingiza mu ya ci galaba a kanmu, ma'aikata abin da za mu zo muna da mun sani, Allah ya fushi da mu, manzansa, sahabbansa su fushi da mu. Dan Allah dan Annabi ki bani hanya na wuce.
Wai ma da kake maganar cin amana, ban gane ba. Malamai suna cin amanar junansu, yara kananu ma suna cin amanar junansu, 'yan siyasa ma suna cin amanar junansu, tagwaye ma suna cin amanar junansu, miji da mata ma suna cin amanar junansu. Sai kai ka ce kai ba za ka ci amanar Abbas ba? Ya zama dole ka ci amanar Abbas ni da kai a gidan nan.
Duk ki bar wannan maganar. Gaskiya ba zan iya ba.
Hey.
Ki matsa min na wuce.
Ba zan masa ba, wallahi sai in tara maka mutane. Wallahi billahi azimin la ilaha illa wa sai in tara ma mutane a yanguwan nan.
Inna lillahi.
Kowa ma ya san abin da kai min, saboda ba zan yi asara ba. Na jima ina son ka, tun da na zo gidan nan ina bibiyar rayuwarka, komai ina bibiyar rayuwarka, saboda ina bukatan ka. Yau kuma rana ce ta samun farin ciki na, saboda baya nan mu sakata mu wala. Me kake so? Na sha kyau, saboda na riga na gama target ina. Kar ka kashe min jiki, in je in yi gyaran jikin domin kai musamman. Bari ka ga in nuna maka kai ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me kan kike aikatawa ne?
Kamar yadda ka ji na gaya maka, tara maka mutane zan yi a unguwan nan.
Allah Dan Annabi ki haƙuri ki bani na fita.
Har sai an gane abin da kai kai min.
Ki bani hanya na wuce na ce miki. Na fita.
To mu je ɗaki. Mu je mu ɗaki. Mu je mu ɗaki.
To shikenan. Naji. Wannan shine kadai muradin ki?
Shine iya muradi na.
Shine kadai?
Shine kaɗai.
Wuce mu je.
Ai babu wucewa, kafa ta kafanka ka fara gaba. Ai ba na ga kai ka kuka shigo da ni gida.
Mu je to in bi ki.
Au, guduwa kai? Lallai ma kuwa. Eh, lallai ma kuwa yau akwai tashin hankali a gidan nan. Ni zai gudu? Taɓirina.